Zancen beli mu ba a kawo shi wajenmu ba. Ban samu takarda ko guda ba, ban samu magana bisa kan wannan ba. Kuma idan aka kawo shi wajena zan ba da nawa zance bisa, amma ga yanzu ban samu wannan takarda ba, ban samu wannan magana ba. To abin da nake so mutane su gane, laihi ne mai nauyi. Harka da takarda ta banza ta wohi wadda ba ta gaskiya ba laihi ne mai nauyi a cikin dokokin ƙasanmu. Kuma mun sa ido, mun ba da umarni a bincika sosai, saboda bai kamata ana warge da takardun ƙasa ba. Duk wanda aka gani da wannan laihin za mu tura ya shugaban kotu, kuma za a mai hukunci kawai yanda dokokin ƙasa suka faɗi. Kenan mutane ya kamata su yi hattara. Mun sa ido sosai kuma ba za mu ƙara yarda ba a yi amfani da takardun ƙasanmu ta hanya wadda ba ta gaskiya ba ne, saboda a cimma guri na samun passport na Nijar.
Kamar ana sa wani lokacin da ake jin za a iya kawo ƙarshen wannan bincike ko babu wata rana yanzu ana da aiki?
Mun ba alƙali mun ce ya bincike. Ba mu iya cewa ga lokacin da zai ƙare, amma a ƙa'idance akwai lokacin da doka ta bashi ta ce ya yi aiki ya ƙare, kuma dole ya ƙare. Idan aka riƙe mutane cikin irin wannan halin, cikin ka daɗe sai a yi wata 6 kana gidan yari. Idan juji mai bincike bai ƙara aikin shi ba, yana iya ya ƙara canza kuma wata 6. Bakin wannan wata 6 ɗin dole sai a yi maka shari'a ko kuma a sake ka. Haka ne doka ta yi abin. Muna zaton cewa kayan wannan tsawon wata 6, in an ƙara kuma wata 6 kayan lokacin nan, juji zai ƙara binciken shi mu gani in ya dace mu tura su shari'a mu tura su, in bai dace ba kuma sai a yi abin da doka ta ce.